Madalla masu sauraro, barkanmu da jimirin kasancewa cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da wannan shiri mai albarka. Har yanzu muna tare da bazawarar ƙauye, bazawarar karkara, wadda take ci gaba da ba mu labarinta. A shirin da ya gabata, wato kamar yadda aka sani, mun ji inda kika ce zancen aure na huɗu, kuma kin yi istihara kamar yadda kika faɗa, sai kuma ya kasance ya yi tafiya shi bazawarar naki. To, Asma'un taku ce dai Asma'u gida gida, Asma'u garin Adamawa, Asma'u Adamawa ce yau ta sauka daga garin Kwatano. Ya ake ciki, ya aka yi daga wannan lokaci, me ya faru bayan ya yi tafiya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bayan ya yi tafiya sai gashi kwa ya dawo bayan sati 3 haka, sati ɗaya ƙara akai, sai nake ta murna, nake cewa shikenan yanzu yana dawowa za a yi magana aure. Dama a lokacin gaskiya mamanmu tana ta min magana aure shi ma again. Sai na ce to shikenan in Allah dai na dawowa za a yi magana aure, shi ma kuma yi min alƙawarin haka. Ai kwa bawan Allah nan tun da idawo, kuma ni tun da nake ma ni wallahi in ji ina soyayya da wani, wallahi ban taɓa ba sai akan bawan Allah nan.
Sai akan shi?
Wallahi sai akan shi.
To.
Allah ya jarabce ni da san bawan Allah nan.
Yana da mata shi?
Yana da mata. Allah ya jarabce ni da san bawan Allah nan. Na so shi. Soyayya ni tun da nake a rayuwata ban taɓa sanin so, idan ana faɗi kawai jin mutum nake gani nake shi ya sa kan shi.
Sai a kansa.
Sai a kansa. Ban taɓa ji haka mutum ike ji a zuciyarsa lokacin da ya suke sai a lokacin.
Yake son aure. Ah.
Inda a lokacin nan na san soyayyarsa za ta zama min haka. Wallahi na gwammace na bar gari da 'yan uwana.
To.
Sabida na azabta da soyayyarsa.
To fa.
Ya cutar da ni bawan Allah nan.
Kaddara ko ganganci,
Ya zalunce ni.
A'a, ki haƙuri, ya haƙuri.
Allah ya saka mu.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kullum ina addu'a
Ya haƙuri.
rayuwar mu cikin kunci, me ya ja haka ne?
akan Allah ya cire bakin cikinsa, amma ni sai in ta sau biyu na taɓa addu'a akan Allah ya saka mu. Na bar shi da Rabbil Izzati.
Ki haƙuri.
Na bar shi da Ubangiji na.
Ki haƙuri, ya haƙuri.
Kullum ina addu'a.
Mata na kira sai kun yi tawakkali.
Ki haƙuri mana.
Allah ya kawo min ƙarshen bakin ciki na.
Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Insha Allah zai kawo, ki haƙuri.
Kullum.
Ya haƙuri.
Ba na son aure na ya mutu.
Ki yi haƙuri mana, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba na so.
Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Kai, kai. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To shiru.
Amma ban san me yasa ba.
To ya haƙuri, ya haƙuri ɗaya dan Allah, ya haƙuri. Kin ji kin ma kin sa ni ina zubar da hawaye, ya haƙuri. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yaya za mu yi?
Ya haƙuri. To share hawayen ki, ya haƙuri, kin ji? Kin ga kin samu duk mun yi kuka.
Allah ya jarabce ni a lokacin nan.
Ki haƙuri, to ki haƙuri, ya haƙuri.
Shi kuma ya azabtar da ni.
Da soyayya sa kenan, to ya haƙuri.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Da abubuwan da zuciyata za ta ƙoni, za ta sosu da abubuwa da dama.
To ya haƙuri. Ya kuka yi auren to bayan ya dawo daga tafiya?
Ya ce min za a kawo kuɗi.
To.
To shi ma kuma ɗan uwan ƙanwarsa tana aure a gidanmu.
Mm. Mm.
Ɗan uwanta ne. Ba a yadda a gidan nan mutum ya cika yin zance, amma sabida ana ganin shi ɗan gida ne zai shigo cikin gida a hira.
Mm. Nan gida. Mm.
Aƙalla sai da muka yi sama da shekara 3 da shi.
A haka.
Kullum alƙawari yake min, kuma yana ƙara samun soyayyarsa a zuciyarsa.
A zuciyarki.
Yana nuna min tausayi, zai kyautata min, zai tausaya min.
Mm.
Ni kuma ba komai ba, ni ba kawai abin da nake so a wajensa.
Mm.
Idan ya aure ni ya ji tsoron Allah, ya kamanta adalci tsakaninmu.
Mm.
Na aure shi ne saboda abubuwa guda uku. Na farko, na aure shi tsakanina da Allah.
Mm.
Na biyu, na aure shi Na zata zai riƙe ni tsakaninsa da Allah. Na uku, na aure shi don ina son shi, ina ganin za mu yi zaman lafiya tsakanina da shi. Amma babu ko ɗaya da ya kasance a ciki. Kullum da abin da zai zo ya gaya min, kuma ina yarda da shi. Allah ya sani, eh, kafin aure.
Kafin a yi auren.
Allah ya sani ni a zuciyata. Mutum da ya gaya min abu kawai na yarda hakan ne ya gaya min har cikin zuciyarsa tsakaninsa da ubangijinsa. Sai dai idan na fuskanci mutum maƙaryaci ne, to sai in janye jikina daga nasa. A haka ana zaune ana zaune kawai kafin a yi shekara ɗaya. Sai maman take cewa anya ko wani ita ma tana son shi a lokacin auren ki zai da yake ta yi miki wannan jarra. Sai ce insha Allah dan Allah ku tausaya mai, yanzu ne kasuwarsa ta tsaya. Shi yasa ba wai kuɗi yake samu ba, amma insha Allah komai zai warware. Sai ta ce min to shikenan, Allah ya tabbatar da alheri. Tun suna zuba min ido, tun suna zuba ido, har suka da suka ce wallahi sai na rabu da shi. Ni kuma a lokacin ina masifar san shi. Kawai da na ga sun tayar min da hankali, sai ni ma kuma na ɗaga nawa, shi ma na ɗaga mai nasa. Ba ka so na kaza da kaza kaza da kaza. Sai kawai dai dan abin nan na ɗan rarrashe ni na haƙura. Sai na san ƙarya da na shirya musu. A kan shi na koyi in je in yi wa iyayena ƙarya. Mahaifina har yanzu ya yi min yarda da idan kika je kika ce na yi abu, wallahi zai, idan ya san ban yi ba zai ce ban yi ba.
Amma wannan sai da ki koyi ƙarya.
Amma a kan shi sai da na koyi in gaya musu kaza, in gaya musu kaza.
Na ƙarya.
Kuma wani abin ban haushi da ni kaina soyayya ta rufe min ido, nake jin haushin kaina. Na ji daga baya na tsani kaina. Zai gaya min magana sai ice wai a ƴan uwana ba na son ki dinga kulawa ne, ba na son ki dinga kulawa ce, ba na so ki shiga sabgar kaza, ba na son idan auren mu ya tashi a saka wani.
Dokoki.
Wallahi haka ya dinna kiyaye sharaɗin nan.
Duk kuma
Da za a yi magana aure akwai wanda ice ba shi idan aka yi magana baya so a je a gaya mai maganan nan. Wallahi da na je na samu mahaifina na dinga mai magiya. Ice wallahi ba zai yi magana ba, ba zai bi magana ta ba. Ije ya samu wancan ya ce akwai maganar da ake yi ta aure a gidan nan naka. Yana zuwa zance wajen ta ban sani ba sun gaya maka ko ba su gaya maka ba, sai ice ba su gaya min ba. Sai izo ya hau faɗa, wane ne shi, wane ne shi, yana timin faɗa. Sai na ce abin da ya sa, sai na ce ba kowa, ai ya ma rabu da ni. Sai na ce aka tura wannan magana. Duk fa dan ina so ya kiyaye abubuwa, in kiyaye mai abubuwan da zai samu.
Dokokinsa da ya sami.
Amma kullum ga zargi tun da nake a rayuwata, wai in ji a zaune wai a gida, wai ina sha'awar bari in je dan in wa namiji kaza dan in burge shi ko in ja ra'ayinsa in menene in menene, wallahi babu ruwana. Kullum burina in tanadarwa idan ne aure me zan yi a cikin gidana. Kullum burin abin da nake kenan. A haka bawan Allah nan ya dinga gasa ni yana gara min tunani kala kala waje waje. Na zuciya na ce na haƙura da kai, na rabu da kai. Ice to shikenan ni ma na haƙura. Wallahi akwai lokacin da yana can cikin garin da ya tafi. Yana zuwa fa haka yana komawa garin da ya tafi. Muka yi na ce yaƙi, ya ce zai turo kuɗin aure. Yau za a turo, wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Kullum fa sai ya ce ai sa rana ita yau, kwana biyu, rana ita ne ta zuba ido. Ni kuma ana taimun faɗa don me yasa zan dinga kula shi. Na rabu da shi, na goge lambarsa, na canza sim, na ajiye wancan. Wallahi sai gashi da sim ɗin wayan nan. Ban san me a ina ya same shi ba. Sai da idanu ce wai kai ina ka samu? Ke kin ɗauka ni na wasa ne? Kin san wani abu? Shi fa wannan ma da iliminsa. Malami ne ga miki mahaddacin Alkur'ani. Saboda ma abin da ya ƙarfafa aure na da shi hadda Alkur'ani da yake yi. Da yake da ita. Duk 'yan gidansu mahaddata ne, shine yasa na ƙarfafa soyayya ta da shi, tunda na ga a baya duk a cikin su bayan da na aura mai ilimi, shi yasa wannan na ce shi nake so.
Mai addini.
Shikenan ya ce min za a kawo kuɗi bai kawo ba, na rabu da shi, na goge, na goge. Sai gashi sai ce ni din na wasa ne, an gaya miki a banza muke malintar. Wai ashe kawai buga ƙasa yayi ya ga lambar nan ya ɗauka ya kira ni da ita. Yake fa bani labari.
Salo. To.
Ƙaddara ko ganganci.
Wannan salon kuma fa.
Shikenan sai na rabu da shi, zo sai na rabu da shi, sai na ɗan ci gaba da kula shi, sai muka ƙara sai daga baya kuma in ya kira sai in ki ɗagawa.
Ya kira lamba?
Duk fa dan ya fishi in yana son soyayya gaskiya ce ya fito ayi magana, sai ya ki ɗagawa. Kullum in kira sai in ki ɗagawa har na tafi Sai na zuciya kawai na kashe layi, na rufe layi na gaba ɗaya, sai na tafi ƙauyenmu. Tun da na tafi a kwana 2, kin ga ko da a ce dama wancan haƙurin da na yi na kwana 3 ne, shi ma ya kasa jurewa ya kira ni.
Mm.
Shi ni kuma da na tafi ƙauyen ni tun da na tafi wallahi na kasa nutsuwa. Kawai jira nake in ji in daure zuciyata in yi haƙuri saboda in manta da shi a rayuwata, amma na kasa.
Mm.
Sai kawai a na kwana na 4 na buɗe layi na, aiko ina buɗewa sai ga kiran shi. Sai ta me yasa kika rufe layin ki? Nace ba komai. Tunda ni dai na gaya maka na baka shawara ane mana kallon wani iri na daban, ka san dai na taɓa aure ba yarinya bace ba, ballanta naka ce za ka yi min wani abun in ƙyale ka. Na ce gaskiya wannan abun ba ɗabi'a arziki ba ce ba, ni ba zan iya da shi ba. To shikenan ki yi haƙurin Allah da ina da za a yi magana a gama. Sai na yarda da shi, na yarda da abin da ya ce.
Mm.
Aka zo bayan wata 3 nan, bayan fa a hakan fa ba abin da ya min kin ga shi ba zuwa yake bani kuɗin zance ba, shi ba zuwa yake wannan tun daga wannan atamfar bai ƙara bani abin shi ba.
Amma ba kin ce ya ɗan miki kyauta ba? Mm.
Shi ba kuɗin zance yake bani ba, shi ba wani abu yake siyowa ya bani ba. Shi da akwai lokacin ma da ya siyo min, na ce ice me nake so, na ce ni ba abin da nake so kawai ka siyo min zobe.
Mm.
Sai ce to shikenan, yana siyo min zoben nan ya bani. Ice wai a lokacin in kawo ya sa min, na ce ba na so, ban yarda ba.
Mm.
Sai i cillo min yayi zuciya.
To.
I tashi mu dai a haka dai muka rabu. Na ce ni dai ko me zaka ce ka je ka ce, ni dai ba ni da ba na son wannan ɗabi'a. Ya wuce ya tafiyar shi. A haka dai ya tafi shi da ni har ya gaji ya daina. Aka zo bayan shekara 3 aka yi aure, ba kin ga an sha ba da kala kafin auren nan.
Mm.
Rashin mutunci kala kala, shi ba bai sai mun abun naira 5 ba.
A cikin auren.
Ai amma duk dan ina son ina aure shi mu zauna lafiya, na yadda na haƙura. Gab da zai kawo kuɗi sai ga wani ya fito. Mutumin nan mutumin kirki sai ta aka yi min, amma gaskiya sai wani kuma babban mutum ne ma yake gaya min, sai ta yi min wallahi mutumin na kakki aure shi, shi ma kuma malami ne amma fa babban mutum ne.
Mm.
Sai ta yi min kakki aure shi, in kika aure shi gaskiya suna bin hanyar da ba daidai ba ta kaucewa malamai. Sai na ce to shikenan ni ba zan, na haƙura da shi.
Shi wancan sabo da ya zo.
Eh, sai kawai ya ji a labarin an kawo kuɗi. Kuma shi fa ba laifi ma yana da kuɗi tunda yana sana'a, duk da ma bai dogara da malintarsa ba kuma yana da ilimi.
Mm.
Amma duk da haka eh, na iya haƙuri da shi, na rabu da shi.
Sabon da ya zo.
Aka zo aka yi auren nan. Wai an kai amarya, ran da aka kai amarya. Angon ya shigo ai zai iya shigowa ɗakin ki.
Mm.
Ko in ma shiga ɗakin uwar gidan zai yi, ai sai fara shiga sannan ya shigo ɗaki. Ai kuwa har ƙarfe 1 dare yana zaune a tsakar gida.
Ina kaza?
Wacce kaza? Ya dai siyo da kankana, ya dai siyo kankana guda ɗaya ƴar ƙarama.
Baji babi.
Ya zo ya raba ta biyu, ya bata rabi, ya ba ya raba rabin rabi ya bani kwata ya ɗau kwata.
Mm.
Shikenan sai ta yi min ki yi haƙuri ba kaza ce da kiwata su nai.
Ƙaddara ko ganganci.
Eh?
Kiwata su nai, ki yi haƙuri.
Kai.
Amma yanzu
Eh.
sannan akwai wata guda ɗaya da na kai wa mai nama ya gasa, mai kaji ya gasa miki ita, tun na je kuma bai gasa ba, amma gobe zan karɓo. Kya soya ko ta soya? Sun ce kawai don Allah amarya tana zuwa ka ce a baka girkin ka, ai kin ga gani zai yi kamar ban yarda da ita ba, ai shine kuma ta amarci.
In hau suya kaza. Kuma suya kaza ke ba ta amarci.
Sai ta yi to shikenan, amma fa in ta soya biyu za ta raba, a uku za a raba ta, ke ki ɗauka so biyu, ita ta ɗauka so ɗaya. Na ce la ba komai. Ai kuwa ta tashi ta haɗa mu mugunta, ta kwashe duk tsokokin jiki, ta haɗo min da ƙasusuwa.
A an ka kaza?
Eh, ta ya kawo da safe ya yanka ya gyara ta, ta kawo min ƙasusuwa.
Ke amarya.
Ita kuma ta kwashe wannan abin nan ɗin. Shikenan wai da na fito a daren sai ƙarfe 1 ya shigo.
A daren kika ce ƙarfe 1. Mm.
Shine to ai ya bani wannan kankanan.
Na gane.
Ashe ni ban sani ba, ta kafa min sharaɗin kai ya sake ya kusance ni.
Ke kuma gashi na mutuwar sansa.
Eh, amma kuma duk da nake mutuwa sansa ai ina iya sarrafa kaina in ta sama, tunda ni gaskiya wallahi ba yaban kai ba, ina ƙoƙarin yadda zan yi in kiyaye mutunci na don kan na zo na wulaƙanta kaina.
Mm. Mm. Mm.
Sai ta yi, sai ya zo, sai ta ce, sai ta kafa min sharaɗi, ni ban sani ba. Kin ga ɗakin ba fitila, amma ɗakin ta akwai, an yi mata yaron da akwai wutan nepa, in aka kawo za ta gani, kuma ga fitilar ta. Sai ya je ya ɗauko ta ɗakin ta, dan Allah ai wannan rigima ce zai ɗauko fitilar ɗakin wannan ya kawo ta nan.
Mm.
Ta dai ya zo dai ya ajiye fitilar ma ba wani haske ne da ita ba. Can dai da daddare ma ya ɗauke ta ya kashe.
Sai haka dai gari ya waye, ni dai ba ni ba wata magana kirki muka zauna muka ɗan yi da shi ba, mun dai yi magana sama sama haka. Gari ya waye shikenan. Ashe ni dai na ga mata kullum da daddare za ta zo ta kwanta a jikin windon ɗaki na. To shi kuma ɗaki, eh, ɗaki ne aka yi shi mara tsarin.
Ɗakin ki?
In kika shiga falonta da ɗaki na, can cikin ɗaki akwai wata ƙofa haka, ba a sa sila ba, sai aka bar shi a buɗe. Duk ko motsa ƙafa kika kai sai an ji a falonta.
A falonta.
To bata yi wannan bai ishe ta ba, sai ta da jikin windo sai take kwanciya kullum kwana take haka. Sun ce sai ta yi miki ya haƙuri, za ki ga ina yi miki abubuwa. Akwai sharaɗin da ta kafa min ne, ta ce mu je ai wannan test ɗin da ake yi menene. Nace ai matsalar ka ce, nace ni ban ga laifin ta ba, tana da gaskiya, kawai a zo ya samu ta cuta tana zaman ta kalau. Nace kai ne tun asali ba yanda ban yi da kai mu je mu yi ba.
Duk kuna yi a ragowar auren naki?
Bai yadda ba. Eh, mun yi na shi wannan na bayan na uku. Su wannan na farkon ma gaba ɗaya ai ba ma a yi.
Kin ga eh.
Na biyun ma ba yi ake ba, sai a na ukun aka fara yi. Shi mun yi. Shi kuma wannan sai na ce mai sai na yi ne da shi sai ya ƙi zuwa a yi.
Ku yi.
Na rabu da shi. Ai ita kwa ta ce ba zai ba wallahi, tana duk sanda za ta kwanta ko da rana in ta gan shi ya shigo sai ta yi maza ta zo bakin ƙofa ta tsaya. Ban san ana yi ba.
To.
Sai da ya gaya masa ya ce kaga fa ni fa laifin ka ne, ban ga laifin ta ba, ko ni ce ba zan yarda a yi min haka ba. Ai kuwa a haka dai sai tsiran nan kawai ya ce bari ya je a yi. Muka zo aka yi, muka je aka yi, da aka yi muka koma sai ta ne to ka bata takardun ta ajiye tunda ta fi yarda ta ji sanyi a ranta. To ni me na sani, riƙe a wajen ku. Sai na karɓa kwana.
In ji mata?
Eh, sai ta miƙo mana. To kin ga kwana 6 nan da na fito in tana shara ko ba ita ce da girki a kwana 6, kin ga ai kwana 3 ba zan yi girki ba, tai kwana 2. Amma na shida ranar farko da na fito ba fa ita ce da girki ba, ta zo ta hau shara ta dinga watsa mai shara tana caccaka ta da tsintsiya. Sai na ɗauke kafafuwa na ne sama, wai saman kicin ɗin da nema shi ma nan za ta share.
To.
Sai na daɗa matsawa haka dai ta ga bai mata ba, ban kula ta ba. Kullum ta nemin haka, wai kuma idan na taho ta taho sai ta zo za ta bangaje ni.
To.
Sai ni ma sai na matsa na bata waje. Tana taimin haka kullum kullum ta nemin haka tun na gaba da ita. Inda Allah ya taimake ni wata tsohuwa ta zo ta neman nasiha, ta ce ki ji tsoron Allah, duk abin da zaki ki ji a girman ki, kaffa ki zubar da girman ki, ke kuma ki ji a kankantar ki. To shine ta sai dan saurara watsa min shara, amma bata daina ba. Kuma ne magana sai hantara sai bakar magana. Duk dai tsakanina da ita duk na sallama ban musu magana ba. Ɗaki kuma in ya shigo, in kin ga ya shigo ɗaki na kwanciya zai yi, dare ne.
Duka dai ta ƙi yadda?
Amma ni dai tsakanina da shi a'a, ai mun yi test ɗin, ba na ce miki mun yi ba, aka bata takarda.
Eh, da aka yi test ta haƙura? Ta daina kwanciya?
Ina fa ta haƙura, ai in ya shigo a ranar rigima ta tashi.
To. To kuma a haka a kan ta zama ɗin ba ta biyan buƙata?
Sai ɓacin rai da kicin kicin an fayi haka muka yi ta. Sai wani lokacin kuma bayan dai haka dai an ɗan yi kwanaki, sai cikin dare kawai ni dai ban isa in magana ba, ko na ce ina son magana da shi sai ce ba zai tsaya yi magana da ni ba, kan ranta ya ɓaci.
To.
Kawai sai dai ina bacci in ji mutum yana abin nan ɗin shi, in na buɗe baki zan magana sai ya toshe min baki.
Sai dai ki shiru? A a a a.
A haka dai muna zaune aka ɗan yi wajen watanni.
Kai.
To kuma kawai wai sai dai in ji an ce wai fito mu tafi unguwa. Sai in ce ina za mu, shi fa ba zai gaya min ga za mu je unguwa ba, sai dai kawai in ji ta ce fito mu tafi unguwa. Kawai sai na fito na ce na huce mu tafi. Kullum haka kusan kullum sai a ce za a tafi unguwa, sai ce ne wai ke, sai na ce kai ni wai wani irin rashin tunani ne da ni da har wata za ta ce ita ba ita ta gane ba ta ce wai in zo mu tafi unguwa kuma na bi ta. Ai wannan ma rashin tunani ne. Kawai sai ta kawai ran nan sai ta zo ta kuma cewa zo mu tafi unguwa. Sai na ce mata a'a ya sani ne, sai ta ce a'a ai na gaya mai, baki bai gaya miki ba, bai gaya min ba. Sai ta ce to ki zo mu tafi, sai ta ne a'a ai sai ya gaya min na ji sannan zan je. Sai ta ce to shikenan. Da ya dawo sai na ce mai ina son magana da shi. Kin ga in na ce ina son magana da shi sai ya kicin kicin ya ɓata rai. Wai sunan fa duk kin ga soyayya da muka yi da shi a waje, wai sunan nan yana so na. Ya zo in gaya miki kujera ta fa bata bai isa ya zauna ba, sai ta ce ya nuna mata bambanci. Ita lokacin da za a yi tariya ta fita da nata ta siya, sai ce za ta nuna mai, zai nuna mata bambanci don wulaƙanci, shi yasa sai ta hau kuka.
To.
Ai kuwa sai na ce mai, sai na rabu da shi.
Sai na ce mai ina son maga menene, faɗa min, faɗa min. Sai i kirawo, sai i kawo, i kamo hannun yaransa don ta tabbatar, ya ɗage labule wai sai ita kuma ta zo ta tsaya a faɗi magana a gabanta. Ni ko sai na fasa faɗin. A haka har na samu wata rana na ce mai yanzu kai tsakaninka da Allah duk maganar da zan yi da kai sai a gaban yaronka, idan kuma magana bata dace ba daga ni sai kai ya dace mu ji maganar ba. Kana ganin ba ɓata wa yaro tarbiyya ba ne ba? Sai ta ke dai ina ruwan ki kawai ki magana. Sai ce sai na faɗa mai wata magana, sai ce yanzu kamar na ce kaza, kana ganin ɗanka zai kwakwalwar shi za ta ɗauka ba zai yi mamaki ba? Eh, kuma fa haka ne. Ana ga miki ni dama an mutum ya min abu sai na san yadda ne ta hikima na gaya mai.
Kai. Kika danno mai zance kenan.
Sai ta yi eh kuma fa haka ne. To shine fa a hakan bai fasa je zuwa da yaron ba, ina son magana shi, amma ni fa kin san ban fa isa mai magana ma in zai yi fa zuwa zai riƙe kugu magana ɗaya in nai ta bi to ban isa in maimaita ta ba, ba zan fa ga ƙarshen magana ta ba zai tafiyarsa. Kin ga ba zai min sallama ba in zai tafi, sai dai in hango shi ya tafi. Kin ga ba idan ya dawo ba zan gan shi ba sai kashi gari, sai ranar girki na ta zagayo, shi ma idan bai bani girki ba sai niyya zai ban girki, in bai bani girki ba shine in zai ban girki zai shigo ɗakin, idan bai bani ba to ba zan gan shi ba sai Kuma nawa ne girki.
Kuma nakin ne girkin? Wato sai kike dai sai ran da kika same shi.
Eh, sai ran da dai kawai na same shi girki, dan a sati za a iya ban bai fi sau ɗaya ko sau biyu ba in sa'a a sati.
A sati.
Gashi ita kuma sai ta ban abinci dan gaskiya da farko dai ta bani abinci sannan ina farkon zuwa, amma daga ƙarshe gaskiya ba ta bani abincin da zai ishe ni.
To.
Sai haka dai muna zaune muna ta rayuwa a haka. Sai kawai bakin ciki ya ishe ni, ya ishe ni. Gashi kin ga na fita unguwa duk inda na je ko zuwa ne fa alal misali in je bakin titi zan siyo abu, to kan dawo an rufe gida.
To, mu ma za mu rufe shirin saboda yanayin lokaci, ma sauraro a tara a shiri na gaba.